Riƙe Alƙur'ani, wanda yake neman duniya da lahira gaba ɗaya ya riƙe Alƙur'ani. Haka cikin hadisi yana cewa mafi alkhairin ku wanda ya karanci Alƙur'ani ya karantar da shi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Alƙur'ani yake shiryar da mu zuwa hanya mafi miƙewa. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Muna roƙon Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu.
Amin.
Za mu yi amfani da wannan dama wa shugaban makaranta. Mun ga irin wannan kwanakin baya a makarantar Dala. Muna alfahari muga cewa makarantunmu na zamani ana mai da hankali akan islamiyya ta yara da karantar da su Alƙur'ani, wanda abin da muke nema yaranmu su tashi da shi kenan, su sami ilimi na zamani, a sami ilimin Ƙur'ani, a sami ilimin islamiyya, a sami ilimin sana'a. Wannan shine abin da zai taimaka musu a rayuwarsu ta duniya da kuma gobe kiyama wajen Ubangijinsu. Shi yasa lokacin da aka gaya mana ana son mu zo wannan saukar, kamar yadda principal ta sani, ƙurarren lokaci ne. Aka ce kuma za a yi hutu. Muka ce duk yadda za a yi mu samu rana da lokaci da za mu zo don mu ƙarfafa muku kan wannan. Haka mun ji daɗin jawabin principal da ta nuna mai da hankalin da gwamnati take akan wannan makaranta da taimako. Muna godiya ga gwamnati da gwamna, fata za a ci gaba da taimakawa makarantunmu da gyara su. Dama gwamna ya yi dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, wanda ƙasar nan tana buƙatar irin wannan dokar ta ɓaci saboda akwai gyara da yawa. Muna kira ga al'umma da attajirai da iyaye, taimakawa gwamnati a taimakawa makarantu dukkanin abin da za su iya kawo na ci gaba.